Ya haramta sa zoben zinare ga maza sai mata. Yana kan mimbar yana huɗuba, Jibril ya ga masa ya cire zoben ya yi. Yana cikin huɗubar su masa ko kuwa cire zoben shi ya.
وخلعوا نعالهم حين
Ana sallah ne ya cire takalmin shi ya jefa gefe hagu, su ma suka cire. Aka gaba ya ce, me yasa kuka ga ce kuka kai? Ai da karkara da ƙungiyar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
واحتجاجهم برؤية ابن عمر.
Sun sha kafa hujja cewa Abdullahi Ibn Umar, wato iyahu ya ga manzo Allah yana zaune Zai yi bayan gida.
جالسا لقضاء حاجته.
Dama an fi son mutum zai yi bayan gida ya duka ko? Eh, ba wai zama ka zauna akan mazauninka koyewarka ba. Ai wannan kuma ai ya zama kazanta kan. A yau ba an fahimta ko wanda ga, amma za ka yi bayan gida ka duka ka zauna sosai, ba wai sai ka cimma kasa inda shi abin da za ka fita shi ba zai ci ba shi ba ne. To an gama kamar da ba haka suke yi ba kenan. Da aka tambaye shi sai ce haka na gama manzo Allah yana yi.
نعم، لقضاء حاجته.
Da zai yi bayan gida.
مستقبل بيت المقدس.
Kuma an gan shi ya kalli Baitul Maqdis, sai aka ce me yasa za ka kalli Baitul Maqdis? Sai ya ce na ga annabi ya kalli Baitul Maqdis. Da manzo Allah ya ga musabai cewa in za ka yi sallah kar ka kalli Ka'aba. Ba an gane ko? To hadisin a Madina aka yi shi, ya ce iza qada ahadukum hajatahu falyusharriq aw gharib, ya kalli sharqu ko garbu. To anan abin da mu muke kallo cewa an ce ka a kalli Ka'aba, ka a kalli alƙibla ko? To ita Madina, duk wanda ya je Madina, wanda ba bai sani bai sani, ita Madina alƙiblar da take kallo, inda Madina yake, wato tana kallon arewa da Makka ne. Mu yanzu mu nan ko da ba Ka'aba misali, za su ce mana shi ba ko ba Ka'aba misali, sunan wurin kenan. Amma nan yanzu mu a wurin mu jihatul Ka'aba ce, shine shar'u. To su mutanen Makka jihatul Ka'abatin su shi ba ne. To saboda haka manzo Allah sai ce musafai duk wanda zai yi bayan gida fa yusharrik aw ya kalli shar'u ko ya kalli garbu. A nan domin Ka'aba tana shi babu ne a wurin su. An fahimta da kyau? To shi yasa mu yanzu tun da mu Ka'aba tana shar'u ne a wurin mu, to in za ka yi bayan gida kar ka kalli nan, kar ka kalli nan, sai ka kalli nan kuna. An fahimta da kyau ko? Yadda mai Izziya yake ya koyar da abin haka ko? Yau shi sai kalli Baitul Maqdis. To a nan su a wurin Baitul Maqdis a wurin su yana garbu ne, yana garbu ne, tunda in ka kalla yanzu yadda Ka'abar Madina take misali, yana yaminu ne. In ka kalla yadda in ka je Masjidu Qibla ta ɗin nan, za ka ga ainihin yana kallon Baitul Maqdis, nan kuma yana kallon Makka. Ba wata ba nan da haka ba ne, nan da haka, haka suka haka masallaci ne ko? To saboda haka, to a nan da aka yi masa magana shi Abdullahi bin Umar sai ya ce ai na ga manzo Allah ga abin da daga yana yi, mustaqbilan Baitul Maqdis, yana kallon Baitul Maqdis.
نعم، واحتج غير واحد منهم في غير شيء.
Ba wai Abdullahi bin Umar ba, mutane da yawa wani abu wanda suke yi suka ce su ga manzo Allah na yi.
مما بابه العبادة أو العادة.
Abin da yake kuma abin ibada ne ko kuma al'ada ne, amma manzo Allah na yi, su ma suke koyi.
بقوله رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يفعله.
Sai su ce ai na ga manzo Allah na yi ne, sai kuma ka ce wa shi ne ka ko ka da addini ne? To annabi shi ya zo da addini, shi ya koya mana addini, ko na ga yana yi, to ai da shi za a yi koyi.
وقال هلا خبرت عني أقبل وأنا صائم.
Manzo Allah ya ce Halla habbartiha
نعم، خبرتها.
Anni uqabbilu wa ana sa'im. Me yasa baki ba ta labari ba ina azumi? Wato nan wani bawan Allah ne da rana cikin azumi, sai wato sha'awar iyalinsa sai ya kama shi, sai ya kama ta, ya rungume ta yadda yake so, ya rungume ta sosai. Bayan ya sake ta sai ransa ya ɓaci cewa ya yi wasa da azumi, ya yi wasa da ibadar Allah. Sai ya shiga wani damuwa mara kyau. Sai matar ta ce masa me ya mafita? To ka je ka samu mace. Sai ce ba zan iya ba. Ke ki tashi ki je ki samu matan manzo Allah ki tambaye su me hukuncin wannan, ai ke mace ne tare muka yi. Ya ce to shikenan. Sai ta tashi, da ta je sai ta samu Ummu Salama. Ta samu Ummu Salama ta gaishe ta, sai ta ce mata, kin ji, kin ji, mai gida ne ya ce zo in tambaya wai ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da azumi, ko hakan ya taɓa ruwa? Sai ta ce manzo Allah yana azumi, yana yin haka, yana azumi, ki gaya mishi. Da ta gaya mata sai ta koma ta samu mijin, sai ta bashi labari. Sai ya ce shi bai gamsu ba, ta koma ta sake tambaya. Da ta je ta gaya wa mijin, ya ce bai gamsu, ta dawo, sai ta sake dawo. To Allah da hikimarsa, da ta Tashi dawowa, sai zama da ta zo ta samu Ummu Salama tare da manzon Allah.